Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryenmu na musamman inda muke tattaunawa akan al'amura daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma, kama daga tattalin arziki, al'amuran da suka shafi kimiyya. Yau kuma za mu tattauna ne akan abin da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ƙorafe-ƙorafen al'umma, inda za mu samu zarafin tattaunawa da muƙaddashin shugaban hukumar, wato Barista Mahmud Balarabe. Barista, barka da zuwa wannan shirin namu.
Assalamu alaikum.
To, kusan mu ce a wannan lokaci wannan hukuma taku ta yi shuhura a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya a matsayinta na hukuma ƙwalli wadda mallakar jiha take aiwatar da aikin yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a a dunƙule a waje ɗaya. Za mu so mu ji, tunda baka daɗe a matsayinka na muƙaddashi ko na shugaban riƙo na wannan hukuma ba, yaya yanzu ayyuka suke gudana a wannan hukuma, ganin cewa an ɗan ɗauki lokaci an ɗan samu tataɓurza tsakanin shugabancin wannan hukuma da ɓangaren majalisa har ma da gwamnati?
To, assalamu alaikum. Wato, alhamdulillah, tun dai da na zo, na shigo ofis a ainihin 9 ga watan Julai a cikin wannan shekara. So, a dai wannan tsawon lokaci na almost about wajen yanzu wata 2 kenan, komai yanzu yana tafiya daidai a cikin wannan hukuma tun da na shigo a daidai gaɓar da shi ainihin shugabanta na baya an dakatar da shi akan wasu abubuwa. Amma na zo na tarar da akwai ɗan matsaloli a shi ainihin cikin hukumar nan, tana ɗan tangarɗa. To amma na samu, alhamdulillah, yanzu na samu na ɗan saita abubuwa yanzu a cikin commission ɗin nan. Kuma ya kasance ma har ainihin ƙorafe-ƙorafe da ake kawowa a rana yanzu sun riga da sun ninka. Inda a da na fahimci cewa ana samun daga 30 zuwa 35, yanzu ga shi ya kasance a rana ɗaya ana samun ƙorafi guda 60 da ake kawo wannan hukuma. So wannan ya nuna cewa yanzu mutane suna da ainihin wato yadda sosai akan ita hukuma, suna da kuma yaƙinin cewa in sun kawo ƙorafinsu za a yi abin da ya dace kuma za a yi masa adalci. So wannan shine abin da zan ce akan dai zuwa na da na yi yanzu.
To, a ɗan kwanakin nan abin da ya ja hankalin mutane shine akan batun wani lauya mai zaman kansa wanda kuka gurfanar a gaban kotu. Barista Dalhatu, zan iya tuna sunan shi cikakke. Me ke faruwa har kuka kai, ko kuma me ya faru har aka kai wannan lauya gaban kuliya?
To wato abin da ya faru shine wato akwai wasu magada wanda suka kawo ƙorafi akan kuɗinsu na gado da ba a ba su ba. To wato akwai kuma wasu magadan wanda su an riga da an biya nasu. Kuɗi ne dama, to a ƙa'ida lokacin da aka yi wannan wato hukunci na gadon, za a rinƙa biyan kuɗin a ainihin ofishin babban lauya Nasiru Ɗangidi, wanda ainihin babban lauya ne na ƙasa kuma a nan ofishin shi yake a nan Kano. So sai ya kasance su wa'annan magada ba a ba su nasu kuɗin ba. To da suka kawo ƙorafi sai muka bincika, sai muka gano cewa akwai lauya mai suna Barista Dalhatu Usman Shehu, wanda shi kuma wannan barista mutumin da yake da zai biya wannan kuɗin miliyan 1.500 ne. Ya ɗau kuɗin ma ya ba wa shi lauya cewa ya je ya biya ga wannan ofishi shi wannan babban lauya Nasiru Ɗangidi, Barista Nasiru Ɗangidi, Senior Advocate of Nigeria. So sai ya kasance maimakon ya je ya kai kuɗin nan, sai ya kashe kuɗin.
Shi lauya.
Shi lauya sai ya kashe. Kaga tun daga nan wajen an samu laifi. An samu cin amana saboda wanda yake wakilta ya ba shi kuɗi ya je ya kai, amma kuma ya ci amana. Kaga an samu cin amana a nan. Sannan kuma kuɗin nan ba nasa ba ne ba, na magada ne fa aka ce ya je ya biya a cikin wannan chamber. Bai je ya biya ba. To kaga a nan ma kuma an sake samun wani laifin again na ya kashe kuɗin da ba nasa ba, ya cinye su. Now da muka zo muke bincike sai muka ga wannan, sai muka gano wannan. To sai ya kasance sai ya ce mana don Allah a bashi dama, a yi haƙuri a bashi dama zai biya wannan kuɗin. To a lokacin an bashi duk damammakin da za a bashi. Duk wannan ana yi ne fa kafin ma na zo aka fara yin, aka kawo ƙorafin tun kafin na
shigo. To tun da ka ce tun kafin ka shigo, A wace shekara aka fara shi gaba ɗaya ma?
Wato shi kanshi judgment ɗin ma, ainihin hukuncin da kotu ma ta yi, an gaya mun cewa tun shekarar 2017 aka yi. Kaga ana maganar shekara wajen 4 kenan yanzu.
Shi kansa hukuncin kotu.
Hukuncin da aka yi. So kaga kuma kuɗin nan sun daɗe, tunda an bashi, an riga da an bashi kuɗin tintini. Wato sun daɗe suna neman haƙƙinsu ba su samu ba. Ana ta ja musu rai sai da suka zo nan. To kamar yadda nake gaya maka, da ya zo ya ba da haƙuri, ce har ya rubuta undertaking, wato ya rubuta Alkawari da kansa cewa zai kawo kuɗin nan rana kaza zai kawo, bai kawo ba.
Alƙawari.
Aka sake sashi, sake rubuta wani na biyu, shi ma bai kawo ba. Har ya sake rubuta na uku, duk da haka ne bai kawo kuɗin nan ba. To sai daga baya sai ya zo mana da risiti na wannan ofishin shi babban lauya Nasiru Ɗangi. Sai ya kawo, sai ce ai ya ma tuna, ashe mantawa ya tuna ba, ashe ya biya kuɗin nan, ga risiti na.
Duk wannan tsawon lokaci da aka ɗiba.
Duk wannan tsawon lokaci bai tuna ba, sai daga baya bayan an zo an fara bincike a kai. Da ya kawo wannan risiti ya ba su, to shine daraktan da yake binciken nan sai ya kawo ofis ɗina. Sai ya zo ya bani labarin case ɗin. Sai na ce na karɓi file na duba na gani. Sai na ga wannan receipt ɗin. Sannan kuma sai kasance akwai sauran rasitai na ainihin wannan ofishin shi babban lauya Nasiru ɗin. To sai muka fahimci cewa akwai bambanci tsakanin receipt ɗin da shi wannan lauya Dalhatu ya kawo mana da kuma risitin sauran rasitai na shi chamber ɗin ita na Nasiru Ɗangiwa. Saboda haka sai na ce mishi ya rubuta takarda ga ofishin Nasiru Ɗangiri, mu tabbatar mana wannan risitin nasu ne. Da aka rubuta takarda sai suka mana amsa, suka turo, suka ce wannan risiti ba nasu ba ne ba, bogi ne, ba nasu ba ne ba. Har suka rinka cewa kuka duba ga ainihin yadda risitin da yake, gashi kaza, gashi kaza, ka kula da in ka kula da wuri kaza ba daidai ba ne da wannan ɗin wanda aka kawo. Saboda haka sai muka tabbatar cewa ya kawo mana takarda ta bogi. To wannan shi ma babban laifi ne a cikin kundin laifuka na jihar Kano. Domin ainihin kotu za ta iya ba mutum shekara 14 aka same shi da wannan, aka tabbatar da wannan laifi a kansa. To da muka ga wannan sai na ce to gaskiya wannan abu ne wanda ba zan bari ba. Ana magana akan kuɗin magada, tun da ya karɓi kuɗin ya cinye, babu abin da ya ba su. Ce to ni kuma wannan dole ne sai mun ƙwato musu haƙƙinsu, ko lauya ne ko ba lauya ba, ko ma wane ne, sai na fara ainihin saka izina, sai na fara amfani da wannan case ɗin mutane su sani. Kaga dai lauya ne ɗan uwana, tunda ni ma lauya ne.
Wato za ka tsakuwa.
Amma dan Yawwa, ai ba ma tauna tsakuwa ba. Ai abu ne wanda yake wato mutane dai su sani, ko ma wane ne, ko ɗan uwana ne ya ci kuɗin wani aka kawo shi, wallahi sai na hukunta shi, ko ɗan uwana ne, balantana kuma wani colleague, wani abokin aiki. Ka fahimta? To dalilin da yasa kenan nace sai an kai shi kotu. A nan muka sa shi, sai da ya rubuta statement ɗinsa da komai, sannan muka haɗa muka tura kotu. Da aka je kotu, lauyansa bayan an gabatar da shi a gaban kotu, lauyansa ya nema a ba da shi beli. Kotu ta ba da beli amma bai cika sharaɗin beli ba. Sai da aka kai shi gidan kurkuku ya kwana, sannan washe gari da ya zo ya samu ya cika sharaɗi aka kamar yadda na ci. Bayan ya cika sharaɗi sannan kotu ta ba da shi. To amma case yana nan a kansa, za a ci gaba da shari'a akan wannan laifuka da ya aikata. Kuma wannan kuɗi da ya ci na marayun nan kobo ba zai ciwo ba. Sai mun ƙwato musu haƙƙinsu insha Allah. Balantana kuma gashi dama magana tana gaban kotu yanzu. So kotu ce za ta yi aiki.
To tunda mun zo wannan gaba, yanzu kotu za ta ci gaba da aikinta, mu kuma za mu ci gaba da sauraron abin da kotu za ta yi. To abu na gaba shine, ita wannan hukuma taku tana da haƙƙin binciken laifukan da aka kawo mata gabanta ne kaɗai, ko kuma tana da iya shiga cikin abubuwan da suke iya faruwa a gari ko da ba a kawo mata ƙorafi ba, wanda suka shafi cin hanci da sauran matsaloli?
Wato ita wannan hukuma, kamar yadda sashi na 9 na ainihin kundin dokoki da ya kafa ta, ta ba wa gidan nan dama ita, wato ta karɓi ƙorafi daga hannun jama'a. Sannan kuma ko ba a rubuta ƙorafi an kawo mata ba, in ta fuskanci akwai wata matsala a cikin jihar Kano gaba ɗaya, za ta iya zuwa ta bincika ba tare da ma an rubuta ƙorafi an kawo mata ba. Saboda haka wato muna da wannan ainihin wato hurumin da za mu iya yin bincike ko da ba a rubuta takarda an kawo mana mun bincika ba, za mu iya yin haka.
To akwai batun ofisoshin ku da suke ƙananan hukumomi.
Wanda a baya-bayan nan sai aka ga ofisoshin kamar sun zama mazaunin, me za a kira su, mushroom, abin da Bature yake cewa mushroom. An kashe kuɗi, an yi gine-gine, amma kuma ba a amfani da su yadda ya kamata. Ban san wane tsari kuka yi ba don dawo da wannan ofisoshi naku cikin hayyacinsu.
Eh to, wato su wayannan ofisoshi namu na ƙananan hukumomi da aka yi, da na zo na fara sawa a bincika, sai na gano cewa a kowace ƙaramar hukuma ya kamata a gina ofishi, reshe na wannan hukuma. Yanda wanda yake Ƙaraye ko yana Ɗanbatta ko yana Wudil ba sai lalle ya taso ya zo nan ba. Muna da reshe a can wanda zai iya zuwa ya je ya shigar da ƙorafinsa. To kuma an riga da an gama komai akan gina wayannan ofisoshi. To amma sai na zo na sa aka bincika, sai na ga ashe gaba ɗaya ma ba su fi guda uku ba wanda suka ke an gama su gaba ɗaya. Gamawa gaba ɗaya shine wato daga farko har ƙarshe da kuma duk abubuwan da ya kamata a ce an saka a cikin ofisoshin nan, kamar su abubuwa su na'urorin ainihin wato yanar gizo da sauransu. To sai kasance guda uku ne kawai aka gama.
To, ko
Sauran ba a kammala su ba, amma na riga da na sa a bincika kuma ana nan ana bincika, na kuma turawa ainihin shugabannin ƙananan hukumomin nan gaba ɗaya, duk na tura musu takarda cewa su zo su kawo mana bayanai akan wayannan ofisoshi. Saboda na fuskanci cewa ba a ƙarasa su ba, kuma ya kamata a ce an ƙarasa su ɗin.
To, haƙƙin ƙananan hukumomi ne su gina muku ofisoshi ko kuma haƙƙin gwamnatin jiha ne? Ban san yadda tsarin yake ba.
Eh to, yadda dai aka yi tsarin kuma kamar yadda na gaya maka ina nan ina kan bincika akan ya contract ɗin take. Yadda aka yi tsarin shine za a, wato da commission ce za ta yi spearheading, ta supervising yadda za a gina. Ka fahimta? Sannan kuma kuɗaɗen nan na fahimci cewa kamar an fitar da su akan kowace local government da za a gina. So shi yasa yanzu muke bincike akan mu gano menene a ƙasa, me ya faru. Tunda na ga guda uku ne kawai aka gama ginawa. Kuma ana maganar local government 44. Kaga 41 kenan suna nan wanda ba a gama ƙarasa su ba. So kaga ko rabin rabin rabi ba a yi ba. So muna nan muna bincika mu ga menene ya faru.
Wato ko ɗaya cikin goma ba a yi ba, kashi ɗaya cikin To,
Ko kashi ɗaya cikin goma ba a gama. So muna nan muna bincike akan wannan.
To, saboda lokaci, mu kalli irin matsalolin da ka fuskanta, ko in ce ƙalubale daga shigowar ka wannan hukuma kawo yanzu.
To, wato gidanmu yana ɗan rawa saboda wasu matsaloli da yawa. To alhamdulillah, yanzu a cikin wannan ɗan ƙaramin lokaci yanzu na samu na yi stabilizing ɗin gidan, wato ya ɗan tsaya sosai, babu wannan rawar, ya tsaya sosai. Kuma shi ya sa na ɗauki wajen wata ɗaya da wani abu ban yi magana da 'yan jarida ba. Domin in tsaya in fuskanci ya gidan yake, meye matsalolin gidan, in ɗan seta matsalolin gidan sannan ya samu gidan ya zauna da ƙafarsa sosai kafin kuma in san kuma me zan yi wanda zai kawo ci gaba a gidan nan. Shi ya sa na ɗan wannan ɗan lokacin na ɗauka kafin na yi magana da ku. Kuma alhamdulillah, wato satin da ya wuce na zauna na yi wato taro na 'yan jarida kuma na yi bayani da yawa akan abubuwan da muka sa a gaba za mu yi. Da kuma ma tun yanzu wasu alamu na ci gaba da muka fara samu saboda mai girma gwamna ya ƙara ba wa hukumar nan ainihin wato support da kuma tallafi na ta ci gaba da aikinta kamar yadda take yi, kuma ma har wani abin da muke samu ma yanzu ya fi gaba. Domin da ana samun ƙorafi 30 zuwa 35, yanzu gashi mutane suna kawo ƙorafi 60 a rana ɗaya. Kaga it means kenan mutane sun fara samun ainihin yadda da confidence akan ita hukumar.
To akwai batun jan ƙafa da ake samu wajen gudanar da ayyukanku, wanda masu ƙorafe-ƙorafe wasu lokutan idan an kawo abu ya daɗe a gabanku sai su shiga cikin wani hali. Zan so in ji wane ƙoƙari kake da shi ko wane tsari kake da shi na tabbatar cewa duk ƙorafin da ya zo gabanku kun kalle shi, kun yi aiki akan lokaci yadda shi wanda ya kawo kuka zai samu biyan buƙata.
Yes, wato maganar shi ainihin wato ɓata lokaci wajen yin wajen ainihin investigation ko in ce ainihin bincike akan duk wani ƙorafi da aka kawo. To gaskiya ya danganta ga yanayin irin wato yanayin yadda jagora yake jagorantar inda yake jagorancinsa. So ni dai gaskiya a nawa ainihin wato style ɗin, na riga da na yi magana da ainihin daraktoci da ainihin manya-manyan ma'aikata na gurin nan da kuma sauran ma'aikata akan maganar nan na ɓata lokaci. Cewa duk wani case da aka kawo, in dai ya zo To dole ne a yi bi a yi shi a kan lokaci saboda mutum ya samu adalci. Ba ma'ana idan an danne wa mutum haƙƙi, ya kawo ƙorafi, kuma a ce za a ɗauki shekara 1, shekara 2, shekara 3 ba a ƙwato masa haƙƙinsa ba. Me aka yi kenan? Musamman kamar yanzu yadda tattalin arzikin mu yake, sai ga yadda naira take yanzu ba haka take next week ba. Abin da zai saya maka, abin da naira 100 za ta saya maka yanzu, ba lalle ba ne ba nan da wata 1 ta sake saya maka wannan abin. So kaga akwai ba za a samu adalci ba. So shi yasa nake kullum nake ƙara jaddada musu cewa su rinƙa yin sauri, ba wai a yi abu da sauri ba, amma a yi abu dai a kan lokacin da yake is reasonable. A samu a yi a ƙarasa case, kar a ɓata lokaci. Saboda in aka ɓata lokaci, to adalcin ba zai samu ba. So idan a baya ana samun wannan ɓata lokaci, to insha Allah mu dai a wannan tsarin namu, Allah da ba za a ɓata lokaci ba. Saboda tunda na shigo na bi ainihin tsari na yanda aikin gwamnati yake, shi nake so ainihin tafi da hukumar nan. Kamar da babu ainihin director personnel, wato director wanda yake shi ne ke kula da ma'aikata, babu shi. Yanzu na rubuta takarda zuwa wajen ainihin wato head of service, ita shugaban ma'aikata ta jihar Kano, ta turo mana da ƙwararren mutum wanda yake shi ne ainihin director na personnel yanzu. Sannan da babu store officer, shi ma mun tura an kawo mana. Sannan da babu PRO, shi ma na tura, kuma mun yi magana da commissioner na information, shi ma za a turo mana PRO. Nake gani wannan satin ko yau ko gobe zai zo. So akwai wasu abubuwa na tsare-tsare na ainihin civil service wanda da babu shi, ba a yin shi a gidan nan. To yanzu na riga na zauna duk mun tsara komai zai dawo kan
Dokokin ne suka saba da irin waɗannan abubuwa?
Dokoki na commission ba su saba da tsari na ainihin civil service ba. Saboda ai ita wannan hukumar ai hukuma ce ta gwamnati. Yadda Ministry of Justice take, Ministry of Education, Ministry of Information suke ainihin wato hukumomi na gwamnati, ita ma anti-corruption haka take. Saboda haka dole ne ka tafi da ita akan yadda tsarin civil service yake.
To, jama'a masu kallon mu, a madadin bakon namu a cikin wannan shiri na yau da dukkanin abokan aiki, ni Abu Hamisu Sani nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Time Base.